Bismillahirrahmanirrahim. Ruwa da ƙanƙara kashi na 5. Aiko ba shiri Nas Aisha ta washe baki har kunne saboda ta ji daɗin waƙar da Dada ta yi mata. Aiko ta samu wuri ta zauna, sai fira ta ɓalle a tsakaninta da Dada har zuwa lokacin da Izzatu ta fara kukan neman abinci. Dada ta kalli Aisha ta ce, "Na shige su ni Mairo, ko ina zan sami mama akuya in baiwa wannan yarinyar?" Aisha ta zaro ido a waje ta ce, "Akuya kuma?" Dada a cikin tabbatarwa ta ce da ita, "Eh, akuyoyi mana." Aisha ta yi murmushi ta ce, "Jira ni minti 2 in zo." Aiko sai ga ta da flask na ruwan zafi da cup da spoon ta ajiye a gaban Dada, sannan ta buɗe ledodin siyayyar ta fiddo da gwangwanin madara ɗaya, don guda uku aka siya saboda tazarar da ke tsakanin ƙauyensu da garin. Sannan ta fiddo fida babba ta je ta wanko ta tas, sannan ta zuba madara a kofi ta tsiyaye ruwan zafi daidai madarar ta jujjuya. A sai ta haɗe gaba ɗaya, sannan ta juya madarar a fida ta rufe. Dada dai da sauran waɗanda ke wurin sai binta da kallo suke yi a cikin mamaki. Dada ta ce, "Yanzu shikenan za a iya bata ta sha a haka ba sai an dafa a wuta ba?" Aisha ta yi ‘yar dariya ta ce, "Haka ake yi a kullum idan za a bata, yanzu a ɗan jira ta rage zafi sai a bata." Aiko farin ciki ya wadatu fuskokinsu gaba ɗaya, musamman Dada da Malam da suka fi kowa shiga damuwa akan kukan da Izzatu take yi. Suna tunanin yadda za su yi, sai ga mafita a sauƙaƙe Allah ya kawo masu. Aiko saboda kukan da Izzatu take yi, Aisha ta ɗebo ruwan sanyi a kofi ta jefa fidar madarar tana juyawa. Mintuna ƙalilan madarar ta huce aka bata, sai zuƙa take yi kamar ta saba sha. Kafin ka ce mai har ta shanye fidar gaba ɗaya, sannan ta yi gyatsa sai bacci kuma. Dukansu sun yi mamakin madarar da ta sha, shi yasa aka sake kaɗa mata wata madarar ko da za ta farko kafin su je gida. Suka yi wa Aisha godiya sosai, sannan suka miƙe za su koma ƙauyensu. A nan ne Aisha take tambaya a ina suke. Dada ta yi mata bayanin sunan ƙauyen da suke zaune. Nurse Aisha ta yi mata alƙawarin duk lokacin da ta sami dama za ta je har ƙauyen ta dubo Izzatu. Saboda yarinyar ta shiga ranta sosai ta burge ta. Dada ta ji daɗi sosai ta yi mata addu'ar gama lafiya. Aiko da Aisha aka saka wasu Dada kayansu a mota. Daga nan suka yi sallama akan sai wata rana. Suka rabu a cikin kewar juna. Tafiyar da bata gaza minti 40 ba ita ce ta kawo su ɗan ƙaramin ƙauyen su. Kai tsaye aka wuce da su Dada har gidan mai unguwa. Bayan sun ƙara masa bayanin abin da ya wakana a can asibiti, suka nuna masa siyayyar da aka yi wa Izzatu. Ya jinjina musu sosai tare da saka musu albarka a ciki duk wani nufin nasu na alkhairi akan jinjirar marainiyar Allah Izzatu. Bayan sun ƙare ne mai unguwa ya saka aka jidi kayan niki-niki aka kai musu gida tun kafin su ƙarasa gidan. Suna shiga suka iske Iya Kulu ta yi filla-filla da kayan a ƙofar ɗakinta, sai kallo take yi. In ta duba wannan ta ajiye ta ɗauko wani har ta kai kan gwangwanin madarar da aka siyo wa Izzatu. Ta ɗaga gwangwanin tana jujjuya shi. Tana kallo sai jujjuya shi take yi saboda tana so ta ƙara tantance shin meye a ciki. Ta girgiza ta ji ƙarar garin madarar da ke a ciki yana sukuf-sukuf. Ba tare da tunanin komai ba ta saka hannu ta ɓalle murfin. Sai ga wannan 'yar silbar takardar da ke rufe a bakin gwangwanin. Ba shiri ta ɓurma farcen ta a tsakiya, aiko sutuf ya faɗa, kasancewa akaifarta da take da ita ce ta yi saurin walshe takardar. Aiko bata tsaya wata wata ba ta yage takardar gaba ɗaya ta jefa. Ta saka hannu ta kwasa madarar ta kai a baki za ta afka, sai ga sallamar Dada da Malam sun shigo. Aiko ba shiri ta guma madarar, sannan ta jawo murfin gwangwanin ta rufe tana ƙoƙarin maida kayan a cikin ledodin. Baki a sake Dada ta bi Iya Kulu da kallo saboda gaskiyar ma ta yi mata yawa. Malam kan ƙarasowa ya dinga yi mata Malam kan ƙarasowa ya dinga ya taimaka mata suka fara mai da kayan. Dada saboda haushi kasa magana ta ta shigewar ta ɗakin ta. Malam yana ganin shigewar Dada, Iya Kulu ta kawo hannu za ta ɗauki wani tishu ta mayar leda, da sauri ya bangaje ta, ba shiri ta faɗi a ƙasa wanwas. Aiko madarar da ke bakinta ta dungule mata a maƙoshi ta sarƙe.
Ta fara tari, ido suka kwalalo a waje, sai nuni take yi da hannu akai ya taimaka mata da ruwa. Malam kan yana ƙara mai da kayan ya nufi ɗakin Dada ya barta tana neman agajin a bata ruwa. Ya fahimce ta kar amma ya yi banza da ita, ya yi tafiyar shi a cikin zuciyar shi yana cewa in dai haƙe ne to ko in dai haƙe ne to tabbas kaɗan kika gani. Da rarrafe ta je wurin tukunyar ruwanta ta ƙwandamar ruwa ta yi musu muguwar zuƙa, aiko sai ga ta da ƙwalla ai kuwa sai ga ta da ƙwalla ƙara ta ce, "Wayyo wuyana!" Saboda yanda ta haɗa ruwan suka yi muƙus suka faɗa da ƙarfi tare da dunƙulolin madarar da ya tsaya mata a maƙoshi, sai ga su Garzali sun dawo inda take inda ta aike su. Da sauri Garzali ya ƙaraso idon shi a kanta ya ce, "Iya, lafiya idon ki suka yi ja haka?" Iya Kulu ta haɗiye miyau ta ce, "Bari kai dai ɗan nan, kwaɗayi da daɗi amma akwai wahala idan rana ta ɓace aka rutsa da mutum." Sai jin muryar Dada ta yi tana faɗin cewa, "Ai dama an ce duk wanda ya hau motar kwaɗayi to ba inda za ta sauke shi sai tashar wulaƙanci. Duniya dai ce ta ishi kowa riga da wando. Wanda bai zo ba ma jiran shi take yi." Iya Kulu ta yi sunsum ta faɗa ɗakinta saboda ita kanta bata ji daɗin riskarta da aka yi ba. Amma dai kam ta ji daɗin madarar ba kaɗan ba, shi yasa a fili ta furta cewa, "An ji kunya an sha madara." Dada ta ƙwalla mata kira sai ga Iya Kulu ta fito jiki ba kuzari don ta san yau kam ta jawo wa kanta jangon. Dada ta kalla mata harara ta ce, "Duk da kin ga kayan tun kafin a nuna miki, amma ki zo ki ƙara gani saboda bayanin da Ayuba yake yi mani akan yadda za a yi amfani da kayan ne ya rikice ni. Na ce bari in kira ki ki zo ki ji ke ma don ƙila ke ki fi ni ganewa, don ni kan ba duka na fahimta ba." Garzali yana ƙyalla ido ya ga Dada, aiko sai gashi da jin wani farin ciki ya mamaye sa, bakin shi yana rawa ya ce, "La, ashe kun dawo Dada, ina Izzatu?" Dada ta masa nuni da hannunta sannan ta fara tafiya domin ta koma ɗakinta, wanda kafin ta isa har Garzali ya riga ta kaiwa ɗakin. Iya Kulu tana biye da su a baya, ranta fes don a tsammanin ta Dada ta mance da abin da ta aikata. Tana shiga ganin Izzatu a hannun malam yana bata madara, ga Garzali da ya kasa ya tsare yana riƙe da hannunta yana kallon yadda take zuƙar madara a lokaci ɗaya. Ta ji wani ɓacin rai ya ziyarce ta, bata san lokacin da ta yi tsaki a zuci ba saboda jin takaicin wannan rawar ƙafa da suke yi da jaririyar. Sai ka ce malam shine ya yi sillar kawo ta duniya. Dada ta dinga nuna mata, malam sai bayani yake yi dalla-dalla kamar yadda Nurse Aisha ta yi masa bayani. Iya Kulu sai gyaɗa kai take yi tamkar wata ƙadangaruwa. Bayan malam ya ƙara bayani ne Iya Kulu ta kalli tulin kayan ta kalli Izzatu sannan ta ce, "Yanzu duk waɗannan tulin kayan na wannan jinjirar yarinyar ne?" Dada ta harare ta sannan ta ce, "To ai kuɗinta ne ba ko ƙwandalar mu a ciki, saboda haka idan kina da kuɗin ke ma ki kawo. Sai gobe a je a yi maki sayar da ta fi ta jinjirar." Iya Kulu ta ɓata fuska ta ce, "To ai abun bai kai can ba, ki gafarce ni." Dada ta ce, "Madarar fa ita ma ba za ki siya irin ta ba, ki dinga cika hannu kina abawa a baki tunda na san kin ji daɗin ta." Aiko Iya Kulu sai ido suka rena fata dan ta san Dada tsab da bugun gorarta, shi yasa ta fita ɗakin sulun salin alin ba tare da ta koma cewa kan zai ba. Amma fa abin nasu ya fara ɓata mata rai gaskiya. Sai ga sallamar Kande maƙociyarta ta kare ɗa gidan gaba ɗaya. Saboda Kande mace ce mai ɗaga murya, idan za ta yi magana bata sassauta harshenta ba yayin maganar. Duk inda take muryar ta ce za ta sanar da zuwanta. Tana zuwa ta yi wa kanta mazauni ta hanyar janyo kujera 'yar tsugunne ta zauna, idanunta akan Iya Kulu cikin mamakin ganin yanayinta ta ce, "Ke fa lafiya kike? Ko ke da dadar taki ne yau ma kuka hau sama?" Iya Kulu ta mayar ta ce, "Ke ko wata tsintacciyar mage ce aka tsinto aka kawo mana a cikin gidan." Kande ta dafe baki ta ce, "Ashe dai zancen da nake ji yana taya maɗiɗi a gari gaskiya ne." Iya Kulu ta yi mata wani kallo ta ce, "To yanzu kin ji dumin ai, jiya aka tsinto ta ana ta zuba ruwa da ƙanƙara, yanzu haka an saka mata suna Izzatu na." Kande ta ce, "Lallai wagga 'ya ta zama 'yar gaban goshi. Ai da an barta da sunanta na yanka ruwa da ƙanƙara Don shi ne ya fi dacewa da ɗiyan shegun da ake haifa ana yadawa. Iya Kulu ta zaro ido a waje ta ce, "Rufa wa kanki asiri ka Dada ta jiyo ki. An ce fa ba shegiya bace da ubanta." A cikin mamaki Kande ta ce, "To ku taya kuka san ba shegiya bace ba? To kenan kun san iyayenta ko?" Iya Kulu ta ce, "A cikin takardar da aka tsinta a tare da ita ne aka rubuta cewa ba shegiya bace." Kande ta mara baki ta ce, "Kuma ku har kun amince? Cap da sauranku wallahi. Yanzu har da shi malam yanzu ya gaskata wannan shirmen. To bari ki ji, ko da shegiyar ce da gaske ba za a faɗa a rubuce a ce ita ce ba. Don idan ba haka ba me zai sa a jefar da ita haka kawai?" Iya Kulu ta yi tagumi tare da zurfafawa a tunani. Musamman da ta tuno da kuɗin da aka sako a cikin kwalin, aiko a nan take zuciyarta ta gaskata zancen Kande. Wani sabon ɓacin rai ya ziyarce ta, fuskanta a haɗe ta ce, "In dai da gaske shegiya ce, to wallahi ban yafewa hidimta mata da na yi ba. Kuma da sannu sai na yi sanadin da za ta bar gidan nan tunda ba da kuɗin ubanta ne aka gina shi ba." Kwatsam suka ji maganar Dada a saman kansu tana cewa, "Ina jin aike ma da kike zaune a gidan ba da kuɗin naki uban aka gina shi ba, balle ki ikirarin fitar da wata a gidan." Ta juyo da kallonta ga Kande mai cike da takaicin Allah ya wadaran naka ya lalace ta ce, "Ke kuma Kande, wallahi ki ji tsoron Allah ki tuba a gare shi akan ƙule-ƙulen munafunci da kike bi gida-gida kina yi saboda kin bar baya gaba. Saboda kin bar baya gaba ake wa gudu a turke ki a cikin ɗiyanki ki ji kunya. Sannan zancen ki kira wata shegiya bai taso ba ma, saboda shi shegen ai a tsakanin ma'aurata ake samun shi, ko ke manta ne in tuna miki?" Sun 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 Kande ta ja ƙafafuwanta ta bar gidan al takalmanta a hannu saboda ta san halin Dada. Yanzu ne za ta bayyana mata yadda aka yi aka haifi uwarta ma balle ita. Saboda ita Kande kullum a cikin dambacewa suke yi da mijinta. Sannan a kullum furta kalmar saki a bakin shi ba wani abu ba ne, sai dai in ba su yi faɗa ba. Don wannan sananne ne, duk lokacin da suka yi faɗa a maƙota sai sun gaji da jin kalmar ya sake ta. Amma da sun siya sai a ci gaba da auren a yi ta hayayyafa. Har sai da 'yan unguwa suka kai ƙarar zaman aurensu a wurin mai unguwa. Bayan an nutsu kowa ya bayani sai aka gano ba aure a tsakaninsu. Saboda yaran da take da su da yawa sai aka ce ya bar ta ta yi zaman yaranta. Amma kwatsam sai ga wani ciki ya ɓulla a jikinta. Abin da ya zama cece kuce a ƙauyen. Aka fito za a yi musu a ture da ƙyar aka samu rigima ta lafa. A dalilin yarinyar cewar da ta yi cikin kwanci ne ya daɗe a jikinta, sai a lokacin ya tashi a cewar ta fa. Dada ta dawo da kallonta ga Iya Kulu ta ce, "Ke kuma sakarya da baki da hankali sai ki tsaya ki biye wa Kande tana shirya miki tugun da zai rubta da ke." Iya Kulu ta fara gungunin cewa, "Ai gaskiya ce ta faɗa, idan har da gaske ba shegiya ba ce, wanne dalili ne zai saka iyayenta su jefar da ita? A dan suna gudun a ga abin kunyan da suka aikata ne." Tana dira zancen ta fisgi buta ta faɗa bayi. Dada ta bi ta da kallo a cikin ƙunar zuciya ta ce, "Ke kan 'yar kuluwa, da ana canja hali da na canja miki naki. Ko don ki ji daɗin zaman duniyar da kowa, saboda 'yan har mu ne yau to fa ba mu ba ne gobe. Akwai rai akwai mutuwa, wadda komai son ka da ƙaunar duniya dole ne sai a barta. Fatan mu kawai Ubangiji ya yafe mana kurakuran mu." Malam da ke fitowa ya ce, "Amin ya Allah." Dada ta share ƙwallo da ta zubo mata kan fuska saboda tausayin rayuka biyu, baƙin halin Iya Kulu da rayuwar da Izzatu za ta tsinci kanta a ciki a nan gaba don har ba a samu iyayenta ba. Malam yana hanga babu tana kuka, ran shi in yayi miliyan to duk sun ɓace, duk da tsananin haƙuri irin nasa. ‘Yar Kuluwa tana fitowa daga bayan ba a tantance ba sai jin ƙarar mari suka ji har sau biyu. Iya Kulu ta dafe kumatunta da suka sha marori tare da kwantsama kuwa a cikin fushi. Malam ya ce, "Muddin kika sake yin abin da ya saka uwata kuka, to wallahi sai na cire miki haƙoran gaba." Dada ba shiri ta ƙara so kusa da su ta ce, "Ƙyale ta Ayuba, ai ita ma ta haifa, in dai duniya ce ta fi iccen bagaruwa ma. A dai jiri zuwa rafi, wata rana tulun zai fashe. Aure dai ne, ko bayan raina ban yarda ka ce ka sake ta ba, ka bar ta ta ci gaba da ci albarkacin zumunta ko don darajar zumunci."
A haka dai ranar gidan dukansu suka kwana a tsakaninsu ukun, kowanne da abin da yake saƙa a cikin zuciyoyinsu. Yayin da iya Kulu ƙiyayya Izzatu ta yi mata tsaye a ƙahon zuciya, wanda ta ci alwashi ita ko Izzatun ɗaya ne zai zauna a gidan, don ba za ta so ta ƙara ƙyalla ido ta hango ta ba. Duk ta hanyar da za ta bi sai ta ga Izzatu ta bar gidan, ko don kwanciyar hankali a gidan, tun da gashi tun ba a je ko ina ba ta fara zama mata matsala. To masu sauraron mu, a daidai nan gaɓar za mu dakata.